إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 5 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da 15 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 32 ko haka ne ko kasabi muka a baya ko ƙasar na 32 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Al'ajuri. Taken karatun kuma shine tauhidi addinin annabawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shige mana gaba ya datar da mu. Ana jin mu da sauraron mu da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina domin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. In ba manta ba, mun yi dogon muƙaddima tun da ƙasar na ɗaya da aka fara har zuwa yanzu. Shimfiɗa ce muke yi na bayanai game da yadda al'amarin aƙida ɗin yake da tauhidi da dai sauransu, da kuma yadda tarihin gudanuwar aƙida da fafata da aka tsakanin gaskiya da ƙarya, tauhidi da shirka, sunna da bid'a. To shine muka ce dama in za mu fara karatu galiban Malam Albani kan gabatar da wannan takarda da ke gabanku, wato sai ta zama shimfiɗa na kowa ya san me muke kira gare shi, domin kada a je a mana ƙarya a ce suna da wata hidin ajanda ko kuma akwai kaza suke ɓoye. A'a, bari ka ji me muke nufi, me muke so mu yi a rayuwarmu. Duk abin da ga muna na da'awa, gina makaranta ko karatu ko boko ka ga muna yi, duk dalilin shine wannan abin da kake muke karantawa. A makon da ya gabata mun karanta gaba ta farko ta manufofin da'awar salafiya. Muka cewa shine komawa zuwa ga Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ingantacciya, da kuma a fahimce su a bisa manhaji na salafus salih. Wannan nukuta mun yi bayanta a baya. Dalilin ne sa muka faɗi haka kuwa shine Allah ne cewa man shaqiqar rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mun yi wannan bayan da awi masu kama da wannan. Abin da muka ce kuma dole a koma zuwa ga fahimtar salafus salih, dan Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah. To muna gaba ta bi ne ta manufofin da'awar mu, shine tasfiyatu ma alika bi hayatil muslimina min ash-shirki, wato tsabtace abin da ya makalkalewa ya dafewa rayuwar musulmai min ash-shirki, na shirkoki, alaktilafi madahirihi, da dukkanin saɓanin yadda yake bayyana. Ina fatan fahimta. A nan za ka ji wata kai mamaki da an ce tasfiyatu ma alika bi hayatil musulmi na mina shirki, kuma an kira musulmi ne kuma an kira shirka. Na'am, akwai musulman da suke faɗa cikin shirka amma ba su zama mushrikai ba. Shine Akwai wata ƙa'ida muke cewa laisa kullu man waqa'a fi shirk waqa'a shirku alaihi. Ba duk wanda ya faɗa wa shirka shirka ta faɗa masa ba. Laisa kullu man waqa'a fi bid'a waqa'atil bid'atu alaihi. Ba duk wanda ya faɗa bid'a ne yake zama ɗan bid'a ba. Ina fatan fahimta. Ta yi mutum ya kalma ko wani aiki na shirka amma bai zama shirki ba, ko ya aiki na kafirci amma bai zama kafiri ba, saboda wasu dalilai, ko dai saboda jahilci, ko rashin ba a isan mai da bayanai ba, ko wasu abubuwa makamantan haka. Kaman wanda aka sa ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafare Ammar bin Yasir. Kaga wannan kafirci ne ka aibata manzan Allah, amma ka bai zama kafiri ba saboda circumstance da ya warantin yayi wannan abin. Ko mun ci abin ko? Kawun bai wanda ke waƙa cewa fina rasulullahi ala ma fil gadi, muna da annabin da ya san gaibu. Cewa wani ya san gaibu kafirci ne, amma ba zama kafira ba. Ne ce ke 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 dakata, kake ƙara wannan maganar. Kun fahimci abin ko? To dan kakka ruɗe kaji an ce maka tasfiyatu ma alika bi hatil mushriki muslimina min shirki, kace to za a mutum musulmi kuma yana shirka. To daga cin aikin da awamu jama'a ku ji ku sani shine duk wata shirka da za a samu ta kunno kai, musamman musulmi a ce sun cakuɗa da ita, to daga cin manufa namu za mu ƙwari mu bayyana ta, mu ƙwarin raba musulmai da wannan shirka ɗin. Da haka ga muna wa'azi akan shirka, muna wa'azi akan yan bid'a, muna wa'azi mu ce wane da yake kaza ka je ka kai kana gashi yana sallah kuma ce shirk abin da yake shirka ne. Idan kuma ta kai ga hukuncin shirka ya tabbata akan, za mu iya cewa mushriki ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Don haka kaga in ka fahimci wannan kenan, mu a da'awan ba za a ce a daina wa'azi akan mene, akan shirka kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ba za a daina wannan wa'azin kenan. In dai wannan wata shirka kowace iri ce, to za mu jawo ta kuma bayani a kanta. Sannan malai ce wa tahdhiruhum min al-bid'a al-munkara. San daga cin aikin da awamu shine tsoratar da musulmi game da bid'o'in da suke aban kyama, al-bid'ul munkara, wato bid'o'in da suke aban kyama. Yana daga cin aikin mu shine tsoratar da musulmi. Za mu bayanin bid'a, mu bayanin abin da annabi faɗa game da ita, cewa Allah ya sha makance mai bid'a daga tuba. Za mu bayani muka ce kuma annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Za mu bayani. Jama'a kun mun abun ko? To kaga a nan wajen kaga ba za a yi haɗin kai da mu ba kenan, cewa kada a yi wa'azin da wani zai ji haushi. Dan ɗan bid'a an kace kaza da ke bid'a ne kuma ɓata ce shi ɓata ce, to kaga za a faɗa da shi. Wanda ke ɗan wata shirka kace kaza shirka ne, za a faɗa da shi. To ba da za a zauna da mu a ce ai wani haɗin baki wai kar ai wani wa'azi da wani zai ji ba a mai daidai ba. A'a, wannan ƙarya ne, theory ne da ake faɗa a baka, amma aikace ba zai yiwu ba. Ina fa domin faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, daidai ba daidai ba, dama abu ne yake haka ake tun farkon duniya kuma ka za ta tashi duniya ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kaga a nan wajen ba za ka ga mun dace da tafiya 'yan umma ba kenan. 'Yan umma wasu jama'a ne, wata ƙungiya ce da muke ta a duniya. A nan Najeriya ce da ita umma, a Turai kuma a ƙasashen Larabawa an ce da Ikhwanul Muslimuna, a sauran wurare haka. Ba muna cewa kafirai ba ne, amma tafiyarsu ba ta daidai da mu ba. Domin a wa'azinmu za mu bayani kan shirka, za mu yi wa'azi kan bid'a. Ko mai yin bid'an nan, ko da Malam Albani ne, ko da Malam Jafar ne, ko waye, ina fatan fahimta. Kaga kankat kenan ko Abubakar Gumi ne, idan ya bid'a sunanta bid'a, kuma za mu ce a guje ta, ba za a yi da ita ba. To ku kuma kaga wani oga yayi wani babba yayi wani abin da amiri yayi wani abu, za a ce a rufe asiri. Kaga mu wannan tafiya ta daidai da mu ba kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Suna da wata ka'ida da ake yawo da ita, cewa wai a zo a haɗu akan abin da aka yi ittifaki a kansa, saɓaninmu kuma kowa ya yafe kowa. A wannan tafiya ƙarya ce. Shine suna ce ta'alau na ta'awanu fi mattafaqna alaihi, wai ku zo mu taimaki juna a cikin abin da muka ittifaki a kansa. Wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi makhtalafna alaihi, sashin mu su ba da uzuri ga inda muka yi saɓani. Kaga wannan kalma zaƙin tsiya gare ta.
Da ka ga da an faɗa tana kama hankalin mutane. To ana ta hayaniya, ana rikici tsakani, ku bari mana, muna da abokan gaba na sama, ku zo mu haɗu mu kada abokan gabanmu na sama. In muka tsaya mu wannan kaza na kaza, ai kaga wannan abin zai raba kai, ba za a abin nan ba. Kaga wannan kalma za ta yi daɗi ga duk mai sauraron ta wanda bai mai da hankali ya kalli menene implication na maganar ba. Haka ne ko ba haka ba? Kamar wata magana take yawo muwa a Najeriya, ita ce daidai sam take wannan yawon, gata nan take bouncing. Wani yaro ya je, wai shi Young Sheikh ake ce da shi ko? Ya je garin Maulidi, Maulidi ya ce shi abin da yake so shine a zo a haɗu akan usul da aka haɗu. Ina fatan fahimta. Amma saɓani ɗan Izala da ɗan Shi'a da duk a kawo da kai akan wani abu, amma a ɗa wannan abin. Wani shehi nan take ce kai, cikin fa akwai wanda ya kalle ka gaba ɗaya ma ba ka iya magana ba. Ina ba to kaga wannan mushriki ne kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, to kaga irin wannan za mu tafiya da shi. Kun fahimta? Ya fata fata da yaro. Amma in ka kalli comment kuma sai mutane gaba ɗaya suna goyon ra'ayin yaron. Ai wannan yana son haɗin kan musulmi, ai yana son kaza da kaza, yana son kaza da kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga wannan magana cewa ana son haɗin kan musulmi, wato gaskiya ce wadda ke ɗauke da wani sharri a cikinta. Cikin kowa ko wani ya gano sharrin da ke cikin wannan lamarin? Shine na farko ya saba wa karantawar Alƙur'ani, ya saba karantawar suna, ya saba manhaji na salafus salih. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba kowa sun haɗin kai, amma duk wanda ya ba daidai ba a cikin al'ummarsa tun yana dare ba ƙyale shi. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya ba daidai manzon Allah zai mene? Zai kwabe shi. Yanzu na kanta muku baiwa tana karatu, mun kanta a Bukhari da kuma ba manta ba, tana cewa fina rasulullahi alam ma fil gadi. Ina fatan fahimta. Annabi ya barta ta ci gaba, ya dakatar da ita. Ashe ba uzuri ake ban aka saba na gyara ake yi, gyarawa ake yi. Ina fatan fahimta wannan abun. Haka nan da aka yi saɓani tsakanin Abubakar da Umar da Khalid ibn Walid da kuma Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah ya ƙyale su ne cewa to duk shikenan tunda ku sabai nan shikenan ƙyale, gyarawa akai. Mun kanta a Muslim nan, Umar yana sallah sai ga wani mutum na sallah sai yana karatun suratul Waqi'a sabanin da yake karanta ko me Umar ya mashi shaƙe shi tafi da shi wajen manzon Allah. To ba sai ƙyale ba kawai shikenan kowa irin dashi kawai. Kun gane? Da ya zo zaunar da shi gaban manzan Allah, annabi ce to sake shi tukuna, kai karanta, Umar karanta. Annabi sai ce eh to duka haka aka saukar. Kun fahimta? To amma wancan shako da manzan Allah ya masa, me yasa annabi ce me yasa kai haka ba? Saboda Umar kai, saboda ai gyara yake so a yi. Sai tabbatar da in aka ga wata fitina wadda ba a fahimce ta ba, a cakumo ta sai an zo an tattauna ta tukuna. Ina fata kun ci abin. A jawo mai ita a zo a tattauna tukuna. Amma wata aƙida ce ake so a yaɗa man cewa shikenan kada a yi wannan gyara. Sai na Umar dan Khattab Allah, sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda. Akwai abubuwan da ya sabai ba su ba sun mai inkari ba sai da wannan kaza ba. Umar ma da ya ce kaza in ba ku manta ba kan aikin haji tamattu'i ko da ifradi, sabai ba su ƙyale su ba sun masu inkari akan wannan abin. Mun sha karanta da kunan sahabbai cewa wannan ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, annabi ya faɗi haka. Wani yaro mai kishin musulunci, Bilal, ɗan gidan sai na Umar, jikan sai na Umar ɗan Khattab, yana da zafin tunin kan hadda ta cika kanshi da waye daga sanan. Sai ce ya Abdullah, ba ka ganin matan sun canza? Ce to wallahi mu sai mun hana su, har da rantsuwa. Yana so ya hana saboda wai suna bin Allah ko dai yana ganin suna saba Allah, yana ganin suna saba, amma tunanin ya saba daidai ko? Kuna fahimta abin? Tunanin saɓanin karantarwar manzan Allah ne, amma shi manufar shi menene? Daidai da gyara. An ƙyale shi akan aka ce to eh wannan an maja da shi haka. Mai uban shi ce kai ina ga maka ga abin da manzan Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kana cewa ku sai kun hana.
Aka ce ya zage shi, fasabbahu sabban sayyi'an, ya zazzage shi mummunan zagi kuwa, ya ce kuma har abada inuwa ba ta ɗan waje da kai ba. Ina fatan fahimta. Aka ce Abdullahi ɗan Umar ya mutu ba sa ƙara magana da shi ba akan an taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kenan ba ma gyara ba, har ɗaukan mataki na ƙauracewa da faɗa salaf sunan aka taɓa abin da yake saɓanin karantarwar musulunci. Kuna fahimta wani abu? Eh, Abdullah ɗan Mugaffala suka yi da wannan yaron na ɗan uwan shi, dutse ke ɗauka yana jefawa ba su sai yaron sai ya ce kai, eh, annabi ya ce babu kyau haka, ba za ta kashe abokin gaba ba, sai dai ta cutar ɗan uwanka musulmi. Sai ya wuce kawai. Saboda su sahabbai da an ce annabi ya faɗa kawai shikenan, ba su buƙatar irabi da sharhi da takhariji, duk ba sai an yi wannan abun ba. Yana fita kawai ya dawo, kuma sai yaro da yana ci gaba da basusa ɗas. Sai ce, ah, kai ba kai ɗan ce maka annabi ya ce kaza da kaza ba, kuma ka zo kana ci gaba da yi? Yanzu wannan yaro kaga abin shi wataƙila ma wasa kawai ke, to amma wasan ya saba wa shiriyar manzon Allah, kuma an gaya mai yaji. Sai to shikenan, in an je lahira kowa ya gani. Haka ya ce? Haka ya ce? Ba mataki ya ɗauka ba, ya ce har abada kan ba zan sake magana da kai ba. Ina ga maka manzon Allah ya ce ka koma ka ci gaba da yin wannan abu. Wannan misalan suna nan burjik da a cikin Qur'ani, da cikin hadisai, da cikin Qur'ani ga suna. Ina fata an fahimci wannan abun. Da Nana Aisha da Nana Khadija da Hafsa da suka wa manzon Allah wannan halin nasu na mata, Allah ya ce to tunda mata annabi ne shikenan ba komai ku tafi, in an je lahira abin nan me ya faru? Ba ayoyi aka saukar ba? Eh, in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukum wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa sal ko wa sal wal malaikatu ba'da zalika. Akan wannan dan kesa ba Allah ce to za a yi yaƙin. Na fatan fahimta. Ku tsaya ku biyu, kuma Allah da manzansa da Abubakar da Umar har da babansa iyayensu fa su ne salihul mu'minin din, wal mala'ika da mala'iku duk za su goyi bayan manzan Allah. Sai suka tuba. So ba wani karatu da za a yi mana na iskan na rashin na gidadanci da neman batar da mutane a ce wai ga wani tunani wai ya zo, a'a, kowa a bashi kawai. In dai ka ce kai musulmi ne, ka da Qur'ani, ka da hadisi, ka da a kalli gaba a sallah, in dai ka faɗa ka yadda, ko da aikinka da maganarka suna rusa wayannan abubuwa din, a wai a tafi haka nan wai saboda haɗin kan musulmi. Islam bila islamin kenan, musulunci ba musulunci kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wannan da'awa ce makira wanda ya kamata malamai su faɗaka. Na san mafi yawan waɗanda ba masu saurare kalmar tana masu daɗi, amma ba sa kallon cewa za a kai ga an lalata addini gaba ɗaya a kurkuce. Shine sai a wayi gari la ta'rifu ma'rufa wa la tunkiru munkara. Dama annabi ya faɗa cewa za a yi wannan zamanin zai zo a zamanin da mutum la ya arifu ma'arufa. Hadisi na cikin Muslim ko za mu kanta kitabi, amma ya ce wa la yunkiru munkar, zuciya sai ta lalace, ba ta sanin wannan ne mai kyau, wannan ne mummuna, saboda an daina al'amur bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. An ce kowa a bar shaka. Yaushe shi ma yaron yayi kuskure, ai usul din ma ba ɗaya ba ne, faɗa ne aka yi da baka. Yanzu ni na yarda Ƙur'ani Allah ya saukar da shi cikakke, ba wani abu da ya samu ƙari ko ragi a cikinsa. Wannan ita ce aƙidata, ina fatan fahimta, kuma aƙidar sauran mene, sauran musulmi. Amma wannan ɗan shi'a shi kuma yana ganin a'a, wannan Ƙur'anin Usman ya tamfarin da shi. Kaga mun sha bamban kenan, ko daidai ake? Wayannan suna gan cewa akwai surorin da Usman ya janye, akwai ayoyin da sahabbai sun janye. Wannan kuma ganin wannan Qur'anin ma dai ana tafiya da shi a bisa lalura ne, amma mahadi in ya zo zai fito da asalin Qur'ani. To kaga fa a Qur'ani ba mi daidai ba fa. Ni aqidata wannan Qur'ani shine wanda ya zo daga wajen Allah, Allah ya koma mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallama, ba harafi ɗaya da ya canza. Wannan shine aqidata, kuma aqidar dukkan Ahlus sunna musulmi kenan.
Kuma Allah Qur'ani ya faɗa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma za mu kiyaye shi. Allah ya zargi Ahlul kitabi cewa su sun kasa kiyaye littafin da Allah ya ba su, suka cancanza, amma ya tabbatar wannan Qur'ani ba a canza ba. Yau shekara 1400 kaza kaza ba iya samun cin gyaran sa ba. Wanda kina ma Qur'ani nan a yadda yake. To wancan kuma yana gan cewa waja'alna aliyan sihiraka tana nan ba a sa ta ba. Akwai ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabi wa bil waliyyi ladina ba'athu Muhammad yahdiyakum ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'dhum min ba'din. Wannan wai sura ce, suratul wilaya. Yanzu wannan ta ina za mu haɗa kai da shi akan wannan usul ɗin mu an bambanta. Ni a wajena hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda ke cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littafai na musulunci. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan akwai ƙa'idojin da ake bi wajen tantance nagartattu da wanda ba su da nagarta. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi kuma a wajen wancan yana ganin waɗannan hadisan duk ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai. Mun haɗa usul kenan a nan wajen? Ba mu haɗa usul a nan ba. Mun sha bamba a wajen sunnan manzon Allah. Wannan kuma ni ina gan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato shine hakikanin annabin da Allah aiko na ƙarshe. Wancan kuma a ɓangaren aƙida shi akwai wanda suke ganin cewa a Aliyu aka aikowa, amma mala'ikan sai kuskure sai ba Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba na ce duka in shi suke da wannan tunanin ba, na ce a gidan shi akwai masu wannan, na ce maka mu ga a akwai. Ina fata mun fahimci wannan abun. To wa'annan mutanen su suna da wannan tunanin. Bayan ni ina da yaƙini Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah fi kowa sanin inda zai aje manzancinsa. Ina fatan fahimta. Zai yi mala'ika wa Allah wannan kuskuren? Allah fa ya ce la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Sannan a ce wa mala'ika irin ma Jibrilu waye kuskure. Kuma ina ma za a yi kuskuren da yaro ɗan shekara 8 da babban mutum ɗan shekara 40, ko wani irin susu mutum ne kai kuwa? A aike ka ka ba mutum ɗan shekara 40 sai ka ɗauka ka ba ɗan shekara 8. Kawai irin susu ne. Ko mutum haka ya zama soko. Ina fatan fahimta. To kuma aka ɗauki wannan hawan shekara 23 ana wahayi. Shekara 23 ba a gyara kuskure ba, in kuskure ne? Wanda shi Allahu Allamul Guyub ba a gyara kuskuren ba? Ina fatan fahimta. Kuma a Qur'ani akwai ma nan sak min ayatin aw nusiha nati bi khair minha. To me yasa ba a gyara ban da haka ne? To kaga a wajen hatta annubuwa muna da bambanci da waɗannan mutanen, waɗannan su ƴan shi'a da ake magana. Wannan duk zan zo kan sauran mako gani. Na san wannan magana ba ta daɗi. Yanzu wani ce to kaga irin ta kenan an kama zage-zage. Mu ba a koya man zage-zage ba, amma wai da ka faɗi gaskiya sai a ce, sai a fassara ta a ce zagi. Wai kar ka faɗi abin da Allah ya faɗa ko manzo Allah ko malamin sun ci suka faɗa sai a ce kana zage-zage wa'azinka. To sai mu bari ku halaka. Idan da sauran annabawa ka suke za a yi wa'azin kenan? Me ya jawo annabawa kisa a duniya? Ba wa'azin ba ne? Me ya ja masu kisa? Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, duk ba kashe su aka yi ba? Annabi Ibrahim ba a na kashe shi ba? Annabi Muhammad ba a na kashe shi ba? So nawa? To me ya shine wa'azin. To ta yaya za a yi mutumin da yake da aƙida game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, sannan a cewa wai duk ɗaya ne mu mu tafi haka kawai? Ina usul ɗin ya haɗa mu tukuna? A usul ɗin ma ba daidai ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan akan aƙidar Allah shi kaɗai za a bautawa, babu shirka, su kuma suna shirka. Mutum zai tsinci kan cikin bala'i zai kira wani wanda ba Allah ba. Abinda mu kuma Allah ya ce mana alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa lakum muhtaduna. Allah ce idan bala'i ya samu musulmi shine yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi yake cewa wa idza sa'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako. To wani sai ya ce maka a yanzu ma zaka ka nema da wannan. Muna ji muna gan sanda aka yi rikici da sojoji da yan shi'a nan wajen, suna kiran wane?
Suna kiran Aliyu, suna kiran Husaini da Mahadi, wanda mu wannan a wajen mu shirka ne. A kuma dukkan wanda yake bibiya san haƙoƙin Allah, san shirka ce ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin siffa ce ta Allah. Domin shi Aliyu da shi Mahadin da suna iya abin da ku kuke roƙonsu, da abubuwa ba su same su ba wallahi. Da suna iyawa, to Aliyu da ba a burma mai wuƙa ya mutu ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya fito sallar asuba zai sallah, bai san akwai makiri a wajen ba. Inda yana da ilimi, yasa bai gano bai ce ko kama wani, ko kuma ya karya shi daga can, ya zo bar ma maruƙa kuma ya kashe shi kuma. Shi ma Husainin sanda zai je bai san muto ke gaban shi ba, kuna kiran shi, me yasa bai kare kanshi ba shi Husainin? Astaghfirullah, ina magana mara daɗi. Manyan mutane, ɗan kuka ne mai ja uwa jifa. Me yasa sai na Hussein bai kare kanshi daga bala'in da ya tunkare shi ba? Ya nemi sulhu ma cewa a bari, ya ce ya je shi ya ga Yazidu din su tattauna da shi. Aka samu su tsinannu suka kiyarda ai haka din. Jama'a kuma ta abin to sai a ce a to wannan wai shi yana tafai da wannan shegantaka, yana wannan shirkar, yana wannan kafircin, yana zuwa Husainiya ana aje mai gumaka, yana zuwa yana faɗo yana buƙata a wajen su. A to wannan duk sai ai shiru, ka ai wa'azi akai, kar a ce ba daidai ba ne. Saboda mene? Wai ana neman haɗin kai. To akan me za a haɗa kan? Ku gaya mana, akan me za a haɗa kan? Akan a samu gwamnatin musulunci kawai shikenan? Su fa haɗin kan a wajen shine a samar da siyasa ta zama tana hannunmu kawai, shine magana haɗin kan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da na aje wannan karatun ne sai mun haɗa kan lacca, wata lacca za mu yi akan insha Allah ta'ala mas'alatu taqrib. Ina za mu yi wannan wa'azi mas'alatu taqrib, mas'ala ta cewa a kusanto a haɗe juna ɗin nan. Mas'ala ce da an sha yin ta a duniya amma bata ci ba wallahi. Mun kanta da ku a cikin shari'a can baya, na ba ku misalin mana Musa Jarullahi da Rashid Rida da Muhammadu Abduhu da sauran malamai a Misir suka ta attempt na su ga sun iya wannan abubuwa ɗin, sun kawo da an haɗe waje ɗaya, ba su nasara a kai ba. Da haka kowanne shi ce abin da ke kanka kai musulmi da kake ji na shine Allah baka hankali, ya aje maka abubuwa. Duk wanda ya faɗi magana, ka auna da abin da Allah da manzon Allah ya faɗa a kai. Sannan ka duba ka gani, musuluncin nan ba kai ka fara yin shi ba, an yi shi a baya. Shin wanda suka yi cikin sabon manzon Allah haka suka yi? Kun gane abin da ke nufi? Yanzu ai ba mu ne muka fara musulunci ba, an yi shekara 1400 da musulunci, ko ba haka ba? To waɗanda suka yi a zamanin manzan Allah da bayan rasuwar manzan Allah haka suka yi irin wannan musuluncin naka? Misali mu ɗauki Tijjanin nan, sun ma san wani Tijjani ne? Balantana ɗariƙatar Tijjaniya. Sun san wani Inyasi ne zai kawo mana rigima? Dan Inyasi ya kawo rigima ne kawai a duniya tafiya bata. Abubakar da Umar sun san Inyasi? Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas wanda sun san Inyasi? Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, Imam Bukhari sun san wani abun? Ya aka yi aka addini can wajen? To wancan addini da nasu da namu wanne fi? Ka amfani da hankalinka mana. Naka ne yanzu na Tijjani da na Inyasi zai fi na Abubakar da Umar da Usman da Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbali da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah da Sa'id ibn Mubarak su Abdullah dan ga sanan manyan nasu ne zai fi koko namu ne yanzu? Ina fatan fahimta. To duk wannan abin da kuke kaga ba su sani ba. Su kuma yanzu a so ake kuma wannan abin da su suke gaba ɗaya sha bamban da wancan abin da ake yi. A wancan manzon Allah shine abun koyi, amma a wannan shine in ka ji in aka kira manzon Allah ma sai dai a kira zan a fake da shi ka a wani abu daban. To a mu tafiyar mu ta yan salafiya da awamu, in ba munafiki a cikin mu ba wanda ya arsuna ne kawai ya sa, a'a mu dole akwai wa'azi akan shirka. Wannan mai shirkan nan ya Allah musulmi ne, ma'ana yana ansa sunan musulunci, ko kuma zallan kafiri ne, ko kuma wani tsari ne, anzima ne, ko menene, a to sai mun wa'azi akan shi. Ina fatan fahimta. In bid'a ne, wata bid'a ce wani ya zo da ita, ita ma bid'a sai mun wa'azi akan cewa ba daidai ba ne. Zaka zo ka ji ma malam yake cewa wal afkaru dakhila, Miyagun tunani da suka saɗaɗo suka shigo cikin musulmi. Kun fahimci wani abun ko? To su ma sai mun faɗa da su. Sai mun wayar da kan musulmi su gane wannan ba daidai ba ne. Mallam, ina fata an fahimci wannan abun. Al-afkar dakhila, a je a sana'anto wani tunani, a zo a shigo cikin musulmi, kuma ya nemi ya danna musulmai ɗin, irin yadda Iblis yau manzo yau annabi Adam. Ba haka Iblis yau annabi Adam ba? Annabi Adam ne Allah ya ce mashi, Adam, eh, zauna gidan aljanna ka ci komai amma ban da wannan bishiyar. Clear statement. Haka ne ko ba haka ba? Ku ci komai a aljanna, kar ka ci wannan, shi kuma wancan tsinan nan kar ka biye masa. In ka biye masa zai haɗa ka da tsiya. Akwai bayan da ya fi wannan, jama'a? To da aka yi, annabi Adam suna cikin jin daɗi da matar shi Hawwa'u, aka zaƙulo aka yi mai ita saboda ya samu inas. Suna cikin tafiya, suna jin daɗi, suna abin nan. Sai Iblis ya je tunani, to ta ya zan fito da wannan? In na ce ku fita ba su fita ba, in na ce ku saba Allah ba ku saba Allah ba. Kuma yanzu ku da harshen shaɗan kenan, yanzu shi ya shiga cikin tsiya, ku kuma ku zauna cikin ni'ima kenan. Ka ai wallahi sai dai a fasa ko ya rasa. To ya zai wannan abun? Shine an ɗariƙatul afakarul haddama. Sai zo na sana'anta tunani, ta ya zai ya kawo masu wani tunani daban saɓanin da Allah ya ba su yaudare su da shi. Sai je tunani, ya kalle su, ya study ɗin ɗabi'a ɗan adam, ya ga ɗan adam mutum ne mai son dawama, ɗan adam mutum ne mai son mulki, ɗan adam wane kaza da kaza. Sai ya fara, sai bullo ta hanya abin nan, ya fara tallata masa tunani. Ya Adamu, hal adulluka ala shajaril khuldi wa mulkin la yabla? Bana nuna maka wata bishiya ta dawwama ba da mulkin da baya lalacewa? Mu ma mu mun riga ku a wannan gidan, mun san sirrin gidan nan. In ka ƙi to kenan, ni ma da na ci da haka bata faru da ni ba. Kaga yana canza mai tunani ko yana mai barbarar tunani kenan ba? Annabi Adam dai bai kula da shi ba, ana dai ce, amma dai ya jefa shubha. Kun gane abu? Ya dai jefa mene? Shubha kenan. Duk san Adam ya wuce da bai san mecece bishiyar ba, amma duk inda ya wuce ta ce me zai kalla? Eh, an ce fa wannan ta dawama ce, wannan ta mulki ce ko? Sai ji tsoron Allah wuce kenan. To dai annabi Adam yana nan, yana nan dai haka aka fita. Sai ce da ya ga dai ya dan fara samun shiga, sai ce wa qasamahuma, ya je rantse masa cewa da Hawwa da kun san Allah, wallahi inni lakuma laminan nasihina. Kun gani nan wallahi, ku ji fa, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihina. Mu'akkadat. Ka san mutum na shakkan magana, ka ce wani kaza ya faru, in yana shakka ka ce na rantse da Allah wallahi tallahi kaza ya faru. Kun gane bambancin da kaza ya faru da kawo rantsuwa? Shine taukidi. To haka yi masu wannan dan dai gamsar da su. Su kuma ga to ya za a rantse da Allah ya ƙarya? Ina fatan ma sai Allah ya ce mini fadallahu ma bi gurur. Haka suna, to suna zuwa suka ɗanɗana kuma sai suka fara testing consequence na abin da suka yi. Falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Ina fatan fahimta. To duk wani tunani in tafiyar salafiya kake ma, to kana nan kana sa ido kaga me yake gudanuwa a ƙasa. Allah ji kan Malam Albani namu, Allah gafarta masa, ya ce da ido da muke bacci. Ina fatan fahimta. Duk wani lungu da wani abu da ake a Najeriya za ka tadda Malam Albani ya san me wacce waina ake taunawa a wajen. Wata cikumurɗa da ake a duniya za ka sa Malam Albani ya san me ake cikumurɗa a wajen. Yana da alwa'ayu tam game da abin da ke faruwa. Sai ya tashi da kuɗin shi ya shiga burtu ƙarfe 3n dare ko 2 zai bar garin nan don ma kaga fitan shi. Kafin gari ya kai inda yake so, ya je shige cikin mutane ya satso ni ɗebo ɗebo kawai. Shi yasa in ya saki maganar sai ka rasa ta ina ya san wannan maganar, ya aka yi aka yi kaza. Kuma da kuɗin shi, in ya ga inda kuɗi zai kashe ma ya samu permission sai ya ɗiba ya ba da. Da haka duk inda wata matsala ta zo sai a zo yi madauki abin nan. Ƙiri-ƙiri muna nan muna zaune a nan Najeriya, mu musulmi duk duniya ma Muna alfahari da yawan 'ya'ya, muna alfahari da yawan mata. Haka ne ko ba haka ba? Aka ce wani iyalan shi guda wani, sai a ce ka masha Allah, Allah sa albarka, ka ai babban mutum ne. Ko da ba haka ake tunani ba? Wannan yan shi guda 10 sai a ce ah, ka lalle babban mutum ne. Wannan 15, ah, kaza kaza. Sai muka waye gari yanzu an zo an nuna mana cewa a yawan auren nan ma shine asalin masifa, yawan ƴaƴan nan shine bala'i. Kuma har wannan tunanin ya nemi ya zauna a cikinmu, ba wai waɗanda suke gama garin mutane ba, hatta da malamai a cikinmu wannan tunanin ya aure su. Shine da mutum ya ce zai aure yanzu saurayi ɗan shekara 25, sai a ce mahaukaci ne kai, mahaukaci ne kai, kayi gidan kanka ne? To ina ne Allah ce sai an gida za a aure? Haka ne ko ba haka ba? Su kuma iyayenmu suna shekara 18 sha an masa aure kuma sun riƙe gidan su abun zai baka mamaki fa. Shi mai wannan magana fa ko sanda uwar shi ta aure da sanda uban shi ya aure fa suka haifar da shi ɗin nan fa, su ba su da ko sakandare fa, ko sakandare ba su da shi suka iya haifar da shi. Shi kuma gashi da digiri guda uku ya kasa haifar da wanda bai kai shi ba kuma. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma an zauna lafiya. To irin waɗannan tunanin suna nan da yawa, wanda za a yada a cikin fina-finai ne, a gidajen rediyo ne, talla ne za a ringa mannawa a cikin unguwanni, wane ne, duk wani tunani da yake hadda mai rusa ɗabi'u ko addini. To a cikin aƙidarmu za ka ji an kira lacca kan matsala kaza, za a lacca a kanta. Ina fatan fahimta. Za a rusa wannan domin waɗannan tuntuntuni kake kallon su kaman wasa-wasa, su ne suke mai da mutane suke cikin masifa a rayuwa. Irin wannan tunanin da kake da, kamar yadda al'afakarul haddama ad-dakhila suka mai da annabi Adam daga gidan aljanna ya dawo duniya gidan tsiya. To haka idan musulmi suka saki jiki dukkan wani wata fikira da wani tunani zai zo ya same su, haka za su farin cikin ni'imar da Allah ya zuwa ina, zuwa cikin kaskanci da wahala. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka mu a cikin aikin da awanmu, to akwai aiki har na 'yan jarida, akwai aiki na kaza, za mu shiga za mu fita mu gano ko mu ce in muka gano ko ba shiru za mu ce Allah kyauta ba. Ka san wani ya san abin, in ka je wani yana maka analysis na abubuwan da ake shiryo wa musulmi da ƙasashen musulmi, sai ga baka san komai ba. Ka ce to ku zo ku faɗa mana kowa da kan musulmi, sai ce a'a to ai malam tun da kuna yi alhamdulillah abin ne sun fi ƙarfin mu. To yaushe ai mu da tun da manzon Allah shi ma sai ce an fi ƙarfin shi da zo da wa'azi. A muƙawama ake zama suke tunani suka tsara kaza, ko kuma sai ku zauna ku tunani to ya za mu warware wannan abun. Allah ya ce am abramu amran fa inna mubrimuna. In sun tufka ma mene mu kwance. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Haka ake rayuwa. Za su ci gaba da makirci, Allah na makirci, to za ku yi ku kuma sun shirya muku kaza, sai ku zauna ku ya to kuma za ku warware abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. To daga cikin manufar da awa salafiya akwai fada da al-afkaru al-hadda ad-dakhila al-batila. Kun fahimta? To amma kun ji malama za ce al-batila. Akwai fikirar da ke ita kuma ba batila bace ba kuma ta musulmi bace. Ya za a yi da wannan abin? Sai mu amsa, sai mu developing akan wannan abin. Ina tuna Khalid ibn Walid suka je yaƙi ƙasar Rum, suka shige cikin katanga suka kulle inda musulmi ba su shiga ba. Sai wasu kafirai suka zo suka ba su labari, ai mu kafirai ne Larabawa, muna da technology na almajanik. Ya ce to mu ba mu san shi ba, ya ake yi? Mu to za mu koya muku amma ga sharaɗin kaza kaza. Ce ku koya mana. Nan da nan aka zauna cin kwana ɗaya biyu aka koya sabai da ake haɗa mizal kenan na wannan zamanin. Ina fatan fahimta. Nan da nan sabai suka ɗauki mene wannan tunanin, domin abu ne zalla mai amfani a gare mu. Da shi kuma aka fara jefawa aka ci wannan ƙasar yaƙi. To duk wata fikira wadda ke ba rusa addini ko ɗabi'a ko abin nan ba, to in dai ba baɗa mace za mu anshe ta kuma. Ka kamar ilimin kimiyya ɗin, ilimin kwamfuta irin kaza kaza, So muke mu ga 'ya'yanmu a gaba ga maza da matansu. Gaba gaba. Ina fatan fahimta. A gaba gaba kuwa. A je a koya. Kaga ce ai ni dai har da Qur'ani kawai zan yi, ba ruwa na. A'a ustazu, kana nan sai a ɗauko a ƙero maka abin zai hana ka da Qur'ani. A ƙero maka Facebook, kana yin hadda kuma kana ɗan dandan haka, tun kana karanta izo 12 a kullum sai ka koma izo 6, har sai kuma a koma izo 3 ma da wahala ya samu. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. Malai ce wa tanqiyatu sunna min riwayati ad-da'ifa. Daga cikin manufar da awamu shine tsabtace sunna daga ruwayoyi masu rauni. Hadisi wanda bai inganta ba za mu ce bai inganta ba, kowa ya faɗe shi kuwa. Kun fahimta? Wal mawdu'a, da hadisi suke na ƙarya, allati shawwa safa al-islami, waɗanda waɗannan hadisai na ƙarya da masu rauni su suka gurɓata haske na addinin musulunci. Yau na fatan fahimta. Su suka gurɓata mene? Haske na addinin musulunci. Sai a ce ya ce ada al'amanati, ada alli amanati ilmi, saboda sauke nauyin ilimi. Wa kama qala rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu. Adalai su ne za su ringa ɗaukan wannan ilimi daga dukkan mayau da za su zo. Min kulli khalaf, ba khalf ba, khalaf lamu ɗin a sa mata wasali sama fata. Khalaf su ne waɗanda suka zo baya, new generation, amma mutanen kirki a ciki. Idan aka sa khalf da sukun ɗauri a kai sai da masharanta kenan. Fa khalafa min ba'dim, sai aka ce mene? Khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gaya. Kaga ce khalfun, amma khalafun to su ne mutanen kirki yan baya da suka gaji wanda suka gabace su. To annabi ke cewa wato waɗanda za su ɗauki wannan ilimi wato su ne daga kowane yan baya, su ne adalai mutanen kirki a cikin wannan al'umma ɗin. Yawa kun fahimci abin ko? To yanzu wannan in ma ya zama jumla ce khabariya, wa in ma ya zama jumla ce insha. Khabariya bi ma'ana al-insha. Kun gane? Ma'ana ko zama an labari na annabi yake ba cewa duk sanda aka samu wasu al'umma sun tafi masu ɗauke da wannan ilimi na sunna, waɗanda za su bayar a gansu da wannan ilimin na sunna, to su ne adalan mutanen ciki. Sai zama da mun ga mutum da ilimin sunna an kamar an mai tazkiya ne kenan, cewa adili ne a cikinmu. Wasu ka ce a ko a ɗauke shi a matsayin mene? Matsayin ya halimi hadal ilmi min kulli khalafin udulu, ma'ana ya zama jimla ce khabariya amma umarni take barwa cewa mutanen kirki ya zama ko da yaushe su za su ringa ɗaukan wannan ilimi. Kenan kai mutumin kirki kana ganin akwai gurɓatattun malamai, to wajibi ne ku tashi ku koyi ilimin nan na sunna ku tsare shi. Ina fatan fahimta. Musamman ma akwai ruwa ta ce wal yahmil hadha al ilma min kulli khalafin uduluhu. Yau na fatan fahimci wannan abin. Za mu haɗa shi a cikin karatu, shine ma hadisi za mu fara haɗuwa da shi insha Allah a cikin matani din. Sai ya ce waɗannan mutane kuma yanfuna anhu tahrifal ghalina, suna kore masa shi ilimin kenan karkatarwa wato masu zaƙewa. Yanfuna anhu, wannan jumla ce haliya, wato hali ne na alfa'il da ke cikin wannan abin, na cikin wannan jumla ɗin ta gabata. Ya hamilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu, mai halinsu shine yanfuna anhu tahrifal galina, suna kore masa karkatawar masu zaƙewa. Malamai duk masu sharhin wannan tun daga Imam al-Khattabi, Imam Tibi da sauran masu kasance suka ce ana nufin yan bid'a masu zaƙewa wuce iyaka akan Qur'ani ko akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai wa'annan karatu inda ba nan suke ba. Wanti halal mubdilina, sannan suna korewa da'awa na mabannata. Intihal shine intisabu bil batil, wato dangantuwa ko kuma da'awar wasu maɓannata abin da ba addini ba ne, amma si da cewa wannan abin addini ne. Na taɓa jin wata mata lokacin da ake rikici akan sex education da aka ce za a kantar da yamu a makaranta. Kun ga wannan ita ma matsala ce, fikira ce alhaddama. Kun sa ko wannan karatun kuma har yanzu ana yi, har ma an fara, amma malamanmu da mutanen ba hankalin su bai kawo wajen ba. Sex education, ka inna lillahi wa Allah ka kiyaye mu da bata kaji. Dan Allah ko mutumin da aka taba zuwa shekara 50 aka koya Ka je ka tambayi oka da wanka, waye koya masa yanda za su sadu har suka haife ka? Wa ke koya da wani bunsuruwa ke koya mai da ke saduwa da matar shi? A wace makaranta je ya ɗauki digiri? Ina fatan fahimta. To amma sai aka ce wa akwai rawa shi sunan shi sex education, ilimin saduwa. Ga wani ilimin saduwa abu ne wanda ɗabi'atan Allah yake halittar mutum. Ina ake kan ilimin cin abinci? To ya kamata ma ku ƙirƙiro ilimin cin abinci shi ma, ko ba haka ba? Ilimin shan ruwa, ilimin kaza, wayannan abubuwa ne ɗabi'atan Allah halicci mutane da su kawai shikenan. To amma akwai wani lauje a naɗi da wani abu da ake nufi shine a gabatar da 'ya'yanku zuwa ga abin da yake na fasikanci da zinace-zinace da maɗigo da homosexual, a gabatar da su zuwa ga waɗannan abubuwan kafin lokacin sai kai ba su da hankali, a lalata masa tunani, sai zama tunanin matasanku da 'ya'yanku kawai na kan jima'i ne kawai. Kamar da su ta faru su a Amerika da Turawa. In ka je ƙasar Turai, mutum yana lacca fa, ya zo da budurwar shi yana rungume da ita. Kai lacca kana can kana velocity plus wane ne, sai yana tsatsan bakin ta wannan, sai ana PPP a maka fito. Ko ba kamun yake ba ne? A ku je ku bincike su ku ga yadda suke mana. Saboda sun ba da kafa akan wannan abin. To shine mu suna so abin ya lalata mu gaba ɗaya, sai aka kawo mana wannan karatun. Har ma aka zo ana ta ba gwamnatoci kuɗi ba ake bayarwa fa. Kai bature, wai bature zai ɗauki kuɗi yanzu ya ba gwamnatocin, wai ga wani ilimi su mai amfani a koya 'ya'yan mutane. Ai ba abin bature zai mana shine ya hana sata kuɗinmu da ake ana kai mashi. Babban abu ne ke so kenan, ya hana sata kuɗi a kai mashi, ya hana satan man fetur da ake yi da gas ɗinmu. Ina fatan fahimta. Wa'annan kidnapping da Boko Haram duk ya hana, ba shi ke kawo makaman ba. Allah ji kan Turji, ba dan ya mutu ba. Ya ce saniya tana haihuwa AK-47 ne? A ina ake samuwa? Ina fatan fahimta. To sai na ji wata mata tana a BBC ne ko tana karanta cewa wai ai sex education wai akwai shi a Qur'ani. Wallahi. Sai ya ce ai gashi dan Allah ya ce was sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu thaqib. Sai me in kun nafsin lam alaiha falyanzur al-insana, ay falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Wai wannan aya take nuna cewa wai akwai sex education a musulunci. A to shikenan, amsa ɗaya kamata a bata. Okay, akwai shi ko? To ai ba mu buƙatar ku kawo kenan tunda muna da shi. Ko ba shikenan ba? An huta, akwai a Qur'ani. To shikenan, malaman sun fi ku sanin Qur'ani, to ku bari su yi. Ta ce a to ai ba na malaman za a yi ba, wani course ne za a yi. Kusuwa za su gabatar da course ɗin wasu jahilai, wasu kafirai, amma kuma da Qur'ani za a yi wannan abin. Za a zo to kaga wannan intihal mubtilina ne, da'awa ce a cikin musulunci aka ɗauko wasu abu aka jingina aka ce kuma musulunci. To mu a ka'idan mu sai mun wartaki wannan maganar. Ina fatan fahimta. Haka aka so ce mana maganar folio, ai akwai kiwon lafiya, akwai rigakafi, kulhullawa da falaki da nasi, duk su ma folio ne, kaji fa. Ina fatan fahimta. To in ci halal mubdili kenan, mabannata ne, sai su da'awa su yi ƙarya su ce wannan karatun na Qur'ani ko hadisi ga abin da ke nufi, su kara ɓannar su. To a cikin annabi yake cewa waɗannan malamai al'udul ɗin daga cikin aiki za su ga kore wannan ɓanna ɗin. Aiki ne ba sai an shirya mala. Aiki ne ba na wasa ba mala. Shi yasa duk mutum ya fara dama dai to kada Ustaz ka ji tsoro, amma dai a bakin rai ake yi, domin su haja su kenan wannan ɓannas. Allah shi kyauta. Kun ji abin da annabi faɗa ko? Wanti halal mubtilina, da da'awa ta ƙarya ta maɓannata, ko kuma da ƙaryar da maɓannata suke su jingina zuwa ga addini. Sai ya ce wa ta'wilal jahilina, wayannan malamai su ringa korewa wannan ilimi tawili na jahilai. Tawili a zo a ce ga abin da Allah ya ce, to amma kai da kace ga da Allah ya ce yanzu a wancan zamanin shekara 1100 da wannan lokacin kaga zai iri ɗaya, ai muna ganin ma abin da ake nufi kaza ne, a canza abin. Ko kuma ce Allah na sama, sai a ba sama ba, Allah ke sama ba, mulkin shi ne ke sama. To wannan duk jahil annabi ke cewa daga cin aikin wa'annan al'umma malamai Za zama suna korewa musulunci wannan ɓannar da za a jingina mashi. Jama'a, na fata kun fahimci abin. Na uku, kan mu ce muku lokaci, tarbiyatul muslimina ala dinihim alhaq. Shi ne baicin wannan duka kuma a cikin da'awan manufarmu shine mu tarbiyyanci musulmai akan dinsu na gaskiya, ba addinin muzayyaf ba wanda aka gurɓata, polluted religion, ba shi ba, tsantsar addini. Na taɓa jin wani John Kerry. Kun san John Kerry ko? Eh, wani ɗan takarar wanda suka yi takarar shugaban ƙasa da shi da George Bush ne ko? In ba na manta ba, da shi George Bush suka yi taɓa takara, ya taɓa zama kuma sakataren harkokin waje na Amerika. Yana ba da bayanin cewa shi fa matsalar shi a duniya su ne 'yan salafiyan nan. Wayannan ana ce su 'yan salafiya, ana ce da su wahabiya, ce su ne matsalar shi a duniya. Ya ce daga cikin dalilin shi ne suna so sai an yi addinin irin wanda aka yi zamanin Annabi Muhammad shekarar 1400. Sai ne yana izgilanci, yanzu ce sai a ce a koma hawa ma, ana hawa mo jirgin, sai a koma hawa raƙumi da jaki kenan. Abin da yake faɗa kenan. Kaga ya cakuɗa ƙarya da gaskiya. Ina fatan fahimta. Sai ya ce to kuma suna da wata matsala, shine da dukiyarsu da rayukansu ba a bakin komai suke ba akan wannan da'awar tasu. Sai ya ce to ba shawarar da yake bayarwa shine duk inda ya samu kuɗi a takura ka'ida su samu, duk wani madafin iko ka a bari su kai. Yanga lissafi gashi nan a BBC yayi wannan bayanan. Na fata kun fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. To mu daga cikin aikinmu shine tarbiyatul muslim ala dini wal haqq, tarbiyyar al'ummar musulmi a bisa addinin su na gaskiya, yadda annabi ya zo da shi a yi shi a haka ɗin nan. Allah an fahimta ko? Wa da'awatuhum ila al'amali bi ahkamihi, da kuma kiran musulmi zuwa su yi aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci. Za mu tarbici addini, za a tace wanne ne annabi yake yi. Shi sa malam muka faɗa muku cewa masu saurara, duk abin da ga muna za mu ce maka to ga asalin shi insha Allah. Ba muka ta sallah za mu haƙa hannaye mu haka ba, ƴan yatsu su kalli sama, kun fahimta? Ba za mu yi haka ba, ba za mu dunkule ba, ba za mu watsa ba haka ko? To sai mun ce maka ga asalin shi ga addini, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka za mu yi ko? Ko kuma mu yi haka ko? To sai mun ce ga hadisan da suka zo da annabi ya ce haka za a yi. In muka tashi mu ɗauki hannunmu mu ɗora ko dai a nan mu ɗora a ƙirji, ko kuma kama nan wajen mu ɗora ƙirji, ba kala biyu kenan ba? To dukkan muna da karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. In muka tashi ba ido za mu ga waige ba, za mu sa idan mu kyar inda mu sujuda ne, sai mu ce ga abin da annabi faɗa akan wannan abin. Ina fatan fahimta. To haka za mu tarbiyanci musulmi akan addinin su na gaskiya, yadda annabi ya karantar da su, to haka za mu karantar da su. Baro muka ce to ai imamu wani ya ce ko an yi wannan ko ba ai babu komai, sai mu ce to je kai na imamu wani din, amma mu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mu, kuma shi kaɗai muka da daidai ne. Amma kai da za ka yi na imamu wani, je kai ta na imamu wani din. Amma in dai mu za mu karantar, to wanda annabi ya zo da shi za mu karantar, da 'ya'yanmu da matanmu da duwan za mu igawa, iyaka karatun kenan. Tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq, tarbiyyar musulmi akan addinin.